Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo. Insha Allah, a wannan bidiyon da kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku samu dala 24. Da zaran kun yi rajista, account ɗinku yayi 24 hours, za a ba ku dala 24. Kamar yadda kuke gani a nan wajen, ni ina da dala 312.18. To insha Allah, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ku za ku samu dala 24 in Allah ya yarda, in dai har kuka tsaya kuka kalla bidiyon nan tun daga farko har izuwa ƙarshe. Yanzu kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, mu je mu ƙirga mu gani dala 24 ɗin nan za ta kama nawa ne a kuɗin Najeriya. Mu bar shi kamar dala tana 1,500, sai mu sa su 24. Kun ga muna da ₦36,000. Imagine, kun gani? Kuma fa ba iyaka wannan ba, idan kai referral ma za a baka, za a ƙara maka wannan dala ɗin. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon nan, Allah, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna min alamar subscribe, saboda a wannan channel ɗin muna kawo abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Muna kawo yadda mutum zai samu kuɗi a WhatsApp, yadda mutum zai samu kuɗi online, da ma sirrikan technology da sauransu. Kuma ku danna wannan bidiyon alamar like idan ya burge ku. Kuma wannan a daidai nan wajen, bari ku ga, mu zo wajen wannan ɗin nan, mu zo wajen trade ɗin nan, mu taɓa nan wajen ku gani. A cikin dalar nan har na canja wasu ma zuwa Pi. Bari ku gani, bari ku gani na. To za ku gani a daidai nan wajen, kun gani ina da dala 4, kimanin Pi guda 10 kenan. Kun ga nan wajen ina da Sol guda 0.001, shine yake kimanin 0.02. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyo. Zan ajiye muku link ɗin register ɗin a description box ga wanda ba su san description box. Idan ba ku danna min alamar subscribe ba, sai ku taɓa min alamar subscribe. Bayan kun taɓa kan alamar subscribe, sai ku kuma taɓa shi, sai ku taɓa kan alamar all ɗin nan, ku taɓa kan alamar ƙararrawar sanarwar nan, saboda a duk sanda na sake bidiyo, YouTube kai tsaye za su sanar da ku. Kuma ku daure ku danna wannan bidiyon alamar like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. To kawai sai ku taɓa kan alamar wannan sunan bidiyon da kuke gani kai tsaye nan. Yanzu za mu taɓa kan sunan bidiyon nan da muke gani. Bayan mun taɓa, to ga daidai nan wajen da aka rubuta mana more ɗin nan, kawai sai mu taɓa kan alamar more ɗin nan. Kun ga suka ce sabuwar hanya ce da sauransu, za ku iya karantawa. Kawai yanzu mu kai tsaye za mu taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan. Yanzu za mu taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan. Za mu taɓa wajen wannan nan da ya nuna mana, za mu taɓa kan shi. Za mu jira ya buɗe mana. Muna taɓa fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. Za ku ga daidai nan wajen aka ce muku personal website ɗin, kawai sai ku taɓa kan shi. Yanzu za mu taɓa kan daidai nan wajen. Alhamdulillah. To muna taɓa zai yi loading. In yayi loading, zai nuna mana fuska na farko. To idan ya nuna mana fuska na farko kamar haka, kun ga suka ce installing swap phone, suka ce tap on the in. Yanzu dai a taƙaice kawai za mu taɓa kan alamar wannan cancel ɗin ne, amma suna da buƙatan ka yi scroll ɗin shi, ka yi adding ɗin shi a home screen ɗinka. Yanzu bari za mu yi hakan. Bayan kun taɓa shi a daidai na wajen, inda Chrome kuke amfani, za ku ga wani layuka guda uku, sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, sai ku janyo ƙasa, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku add to home screen ɗin nan, kawai sai ku taɓa kan shi. Sai mu taɓa kan installing. Kun ga za mu iya yin screenshot, kuma za mu iya yin installing ɗin app ɗin, amma mu kai tsaye za mu yi installing ɗin app ɗin nasu ne. Sai mu taɓa kan install ɗin nan. Gashi nan ya fara installing. Kafin ya gama installing, sai mu yi register. Sai mu taɓa kan daidai nan wajen. Bayan mun taɓa kan daidai nan wajen, ga daidai nan wajen da suka ce mana login with Google. Wasu za su ce to a ta yaya wannan exchanger ɗin da zarar mutum ya yi register za su ba shi dala 24? To wannan sabuwar exchanger ne, suna neman user ne, to saboda haka ne suke ba wa mutane dala 24. Yanzu kai tsaye za mu taɓa kan alamar login with Google ɗin nan. Zai buɗe mana duka Google ɗinmu kenan, zai buɗe mana duka email ɗinmu kenan. Sai mu zaɓa email ɗinmu. Buɗe muku email ɗinku gabaki ɗaya. Yanzu kai tsaye za mu taɓa kan wannan email ɗin da kuke gani. Yanzu za mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, za mu ɗan jira shi ya gama loading. Sun ce za mu yi amfani da wannan email ɗin ne, sai mu taɓa kan continue ɗin nan. Sai mu taɓa kan continue. Gashi nan yana yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Ina son ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin waƴansu ma su ma su gani su amfana. Yanzu gashi nan dai yana loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To bayan ya gama yin loading, yanzu kai tsaye za mu taɓa kan alamar cancel ɗin nan ne again. Sai mu kuma taɓa kan alamar wannan login with Google ɗin nan. Yanzu za mu yi login ne, ɗazu register muka, yanzu za mu yi login ɗin account ɗinmu. To sai mu kuma taɓa kan email ɗin da muka yi register ɗin da shi ɗazu domin mu yi login. Gashi nan yana yin loading, sai mu taɓa kan continue ɗin nan.
Gashi nan yana yin loading. Za ku ga a daidai nan waje yana yin loading. Yanzu za mu jira shi ya buɗe mana cikin website ɗin. To alhamdulillah, kun ga yanzu sun buɗe mana cikin website ɗin. Yanzu kana yin register, ba za su baka wannan dala 24 ɗin ba sai account ɗinka ya kai tsawon awa 24 tukunna za su baka wannan dala 24 ɗin. Yanzu kai tsaye za ka taɓa kan wajen mining ɗin nan ne. Za mu taɓa kan wajen nan. Za mu ɗan jira shi. Idan bai yi ba, za ka tattaɓa wajen. Yanzu za mu taɓa nan wajen domin ya yi. Za mu ɗan jira shi ya yi gama yin loading. To bayan kun tattaɓa, za ku ga a daidai nan wajen, za ku ga ya fara yin alaman counting ɗin nan. To za su ba ku airdrop ɗinsu ne, za su ba ku airdrop ne. Daman wannan exchanger ɗin sun buɗe ta ne, sabuwar exchanger ne. To saboda haka ne suke raba wannan dala 24 ɗin. Za ku ga a daidai nan wajen ban mu da komai. Wannan sabon account ne na buɗe. Yanzu da zarar account ɗinku ya yi kai tsawon awa 24, za ku zo ku yi claiming ɗin dala 24. Za ku kuma taɓa kan alaman mining ɗin nan. To yanzu da zaran account ɗinku ya kai tsawon awa 24, za ku zo ku yi claiming ɗin wannan dala 24 ɗin. Za ku kuma taɓa kan alaman mining. Bayan kun taɓa kan alaman mining, idan account ɗinku ya dala ya kai ya kuma kaiwa tsawon awa 24, za su kuma ba ku wata dala 24 ɗin. Wannan sabuwar exchanger ne da suke ba da wannan.
Yanzu kamar idan muka taɓa, kun gani, kullum za ku dinga zuwa kenan a taƙaice. Kun ga wannan 24 hours ne ake yin mining ɗin shi. Yanzu dai a taƙaice za mu zo wajen exchanger ɗin nan. Bayan mun zo wajen exchanger ɗin nan, za ku ga a daidai nan wajen ba mu da komai, ba mu da dala kenan. Za ku ga a daidai nan wajen ba mu da dala. Wancan ɗayan account ɗina ne. In kamar ina son na siya Pi, sai na siya Pi idan sun ban wannan dala ɗin. To yanzu dai yanda suka ce ba a fara cire wannan kuɗin ba, a yanda suka ce ba a fara cire wannan kuɗin ba, yanzu kun ga suka ce "withdraw coming soon" ɗin nan. Yanda suka ce withdraw za a fara yin shi a gaba. Saboda haka ne na ce bari na kawo muku wannan exchanger ɗin domin ku samu ku yi register ko da ya zamanto da gaske ne. Kun ga daman ku kun tara kuɗin ku da yawa, kun tara wannan dala ɗin da yawa. Amma da zaran sun ba da daman za a cire kuɗin nan, insha Allahu zan yi bidiyo, zan kuma yin bidiyo akan yanda za ku cire wannan dala ɗin ku kai shi zuwa wata exchanger ɗin, ku yi P2P ku siyar, ko kuma ku tura wani ya turo muku kuɗin ku. Kuma da zaran sun ce za mu saka kuɗi, to ba za mu saka kuɗi ba. Zai iya zamantowa scammers ne suka buɗe wannan website ɗin domin su cuta 'yan baiwa. Saboda haka ne dai na ce bari na kawo muku wannan exchanger ɗin. In Allah ya sa, in Allah ya tabbatar da gaske za su ba da wannan kuɗin, to kun gani wannan haka ake so. In kuma ya zamanto akasin haka ne, to shi kenan, ba sai mun saka wannan kuɗin mu ba. Da zaran sun ce za mu saka kuɗin mu, to za mu iya ƙyale su kai tsaye. To yanzu in kamar kuna son ku yi exchange, ku canja shi, kamar ku siya Sol, Bitcoin, kun ga ga token ɗin gabaki ɗaya. Kun ga za ku iya, wannan shine token ɗinsu, wannan shine token ɗinsu, wannan swap fund ɗin nan, wannan shine token ɗinsu. Kun ga za ku iya yin swapping da Bitcoin, Ethereum, za ku iya, gashi nan, za ku iya, gashi nan USDT, Solana, gashi nan duka dai, gashi nan ga Binance Coin, gashi nan gabaki ɗaya, ga Pi coin. To kuma gun da wannan abin nake ganin zai iya zamantowa gaskiya da tabbacin wannan abin zai iya zamantowa gaskiya har su ba da daman a cire wannan kuɗin. Na ga idan ka samu wannan dala ɗin, za ka iya canja shi zuwa US, za ka iya canja shi zuwa Pi, ko kuma duk coin ɗin da ka gani a cikin nan wajen za ka iya canja shi. Kuma abu na gaba da yake tabbatar da wannan zai iya zamantowa na gaske ne kuma zai iya zamantowa scam. Idan muka taɓa wajen send ɗin nan, bari ku ga mu taɓa wajen send ɗin nan. Kun gani suka ce On chain withdraw coming soon." Kun gani suka ce withdraw na exchanger yana nan zuwa. To yanzu kawai abin da za mu yi, in kaman kun gani suka ce "send to swapping user". To yanzu in kaman al misali kuna son ku turo min ne, kawai za ku karɓa address ɗin mutum ne kawai, to sai ku turo mishi wannan token ɗin nasu. Kai tsaye za ku ga ya sauka zuwa cikin wannan ɗin. In kaman za a turo muku, to sai ku taɓa kan wajen receive ɗin nan. Bayan kun taɓa kan receive ɗin nan, kun gani suka ce US20 address. Kawai sai mu taɓa kan alaman copy. Bayan mun taɓa kan alaman copy, idan kaman za mu tura wani ne, kawai sai mu taɓa kan on chain ɗin nan, sai mu saka wannan address ɗin. Bayan mun saka shi, sai mu taɓa kan alamar next. Kun gani za mu iya tura Za mu iya tura token, ga su nan duk wanda muke da shi. Har za mu iya tura wannan coin ɗin, za mu iya tura Bitcoin, Ethereum, Solana, ga shi nan dai da yawa nan. Kun gani, ga Pi coin, duk wanda kuke so za ku iya tura su. Yanzu kamar insha Allah in dai har aka ba da damar za a cire kuɗin, kamar yadda na faɗa muku, insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na nuna muku yadda za ku cire wannan kuɗin. Kun gani a daidai nan wajen mining app, kullum za ku dinga zuwa daidai nan wajen kuna yin mining ɗin shi, kuna samun wannan dala 24 ɗin. Insha Allah in dai har Allah ya sa, Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan exchanger ɗin ya zamanto da gaske ne. Kun ga suka ce "Follow our on X", wannan za ku yi follow ɗinsu a X ne. Suka ce "Join our Telegram", wannan za ku yi join ɗin Telegram ɗinsu ne domin ku dinga samun update. A yanda fa suka faɗa, suka ce duka duka kwana 40 ne wannan airdrop ɗin zai yi ya ƙare, saboda exchanger ne daman wanda suke raba kuɗi, exchanger ne wanda suke raba kuɗi. Suka ce duka duka kwana 40 ne, kwana 40 gabaki ɗaya zai yi. In kamar to kuna son ku yi swapping ɗin coin ɗinku kamar zuwa Pi ko kuma wani coin daban, da za ku taɓa kan alaman wannan ne a daidai nan wajen, sai ku saka adadin Pi ɗin da kuke so. Kun ga za ku ga farashin ɗin Pi yanzu, Pi yana 0.4 ne. To sai ku saka kamar kuna son na dala 20, kamar yanzu za mu saka muna son na dala 20. To kun gani za mu samu Pi guda takwas ne na dala 20 kenan. Okay, abin da za su ɗauka in kamar muna son Pi guda 20, ga dalan da za su ɗauka, dala 8 ne Pi guda 20. In kamar muka saka Pi guda 100, al misali mu sa Pi guda 100, to kun gani Pi guda 100 yana kimanin dala 44 kenan. Kawai za mu taɓa kan alaman buy ne. Da zarar mun taɓa kan alaman buy, in dai har mun yi mining ɗin nan ya kai tsawon 24 hours suka bamu wannan dala ɗin, za mu iya canja shi. Kawai za ku ga sun bamu, sun ce wannan swapping ɗin namu yayi successful. In kamar kuna son kuma ku siyar da Pi ɗin naku, za ku iya taɓa kan alamar sell shi ma, sai ku siyar da shi kai tsaye. To duka duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta da Allah, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video.